Shugabannin jam'iyyar NDC na ƙasa na rantsar da 'yan takara su saba layar rantsuwa cewar ba za su fice daga jam'iyyar ba bayan samun mulki. Ya buɗe sabon babin cece kuce tare da haska manufa ta yi wa shanshani turke a siyasance.
Yau kankanin lokaci Kwankwaso daga PDP ya koma APC, ya saka dawa PDP, ya koma NNPP, ya koma ADC, daga ADC ya koma NDC. This is a complete galma galma. Kan ku zaɓe shi, a kifar da shi.
Ka jawo mutum, kai baka san halinsa ba, ka bashi amana, ya danne amanan nan, ya sa ta kalli kudu, ya ɗirkaka mata wuka. In an mana kankara za mu na itace.
A yayin da masu tsinkaye kan lamuran siyasa ke cewa babu komai a cikin kalaman Rarara face ƙoƙarin kawar da hankalin jama'a daga zahirin halin da ƙasa ke ciki ta fuskar tsaro, tuni Davido ya yi wa Rararan zazzafin martani.
Abinda Davido ya mana dabbanci ne. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba.
Har yanzu ana ci gaba da musayar wutar kalamai tsakanin 'yan siyasa game da matsayin Peter Obi akan sakin Nnamdi Kanu bayan kafa gwamnati, wadda wasu ke cewa somu-somun hauka ne zub da miyau.
Yau ga Peter Obi ya ce da zarar ya zama shugaban kasa zai pardoning ɗin Nnamdi Kanu, kuma wai da yadda Kwankwaso a ɗibi ƙuri'ar 'yan arewa wai a ce a baiwa Peter Obi, to a hir.
Iya wannan kalmar kaɗai ta sako Nnamdi Kanu firgici ce, wata barazana ce da zaman lafiyar Najeriya. Muna Allah wadarai da wannan kalamai da Peter Obi ba da yawun 'yan Najeriya ba.
Kuma mu idan Peter Obi ma ya sake Nnamdi Kanu, ai ba cewa zai sake shi ya ci gaba da aikata aiki na IPOB ba. A'a, za a zauna, za a sasanta. Kuma ai doka ba ta hana wannan ba, doka ce ta ba shi dama.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kalaman mawaƙin siyasar nan Dr. Dauda Kahutu Rarara game da matsalar tsaron Najeriya da ke zama martani ga mawaƙin kudancin Najeriya Davido. Ana iya cewa su ne suka mamaye dukkanin kafofin sadarwa na zamani tun daga daren jiya zuwa yau Laraba, wanda kuma da alama maganganun na Rarara sun haifar da wasu sabbin darussa a mahanga ta siyasa da kuma irin ɗabi'ar talaka da ake yaƙi domin sa. Bari mu ji kaɗan daga cikin kalaman na Rarara kafin ɗorawa da sharhi.
Abinda Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting ɗin Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi? Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko a ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kawo musu mutanen su? Suka yi mutanen nan suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kama to me aka ta za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asarin ne, rikakken ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin ƙasar mu ya je ya kai.
Dakta.
Dauda Adamu Abdullahi Rarara kenan, mawaƙin siyasa a Najeriya. Shin a mahanga ta tsaro ina gaskiyar Dauda? A mahanga ta siyasa kuma ina gaskiyarsa? Hakanan a mahanga ta farfaganda ina gaskiyarsa ko akasin haka? A ilimin masana harkar tsaro dai sukan ce ba komai ake iya fayyace wa duniya ba game da matsalar tsaro, musamman ma dai matakan da ake ɗauka don warware matsalar. Bayanan sirri sukan taimaka wajen warware matsala ko dagulata. Shin abin da Davido ya yi bayyana wani sirri ya yi ga duniya saɓanin abin da duniyar ta riga ta sani? Amsar ita ce a'a, kawai dai ana iya cewa ya faɗaɗa komar neman agajin hukumomin duniyar ne akan matsalar da take ci masa tuwo a ƙwarya. To amma a mahanga ta farfagandar siyasa kuma fa, abin da Rarara ya yi ana iya cewa daidai ne don kare gwamnatin da ya yi imani da ita a fannin farfaganda, amma ba a fannin tsaro ba. Hakanan ko da zargin da yake yi wa Davido cewa siyasantar da harkar tsaro ya yi da ya kai lamarin ga idon duniya gaskiya ne, shi ma fa Davido ɗin bai yi wani laifi ba a fanni na farfaganda, domin da irin wannan farfaganda aka yi yaƙin neman zaɓe kafin kifar da gwamnatin Goodluck Jonathan ta jam'iyyar PDP da ta shafe shekaru 16 tana mulkin wannan ƙasa. A siyasance dai ana iya cewa duk biyun ba su yi wani laifi ba, domin a lokacin da magoya bayan jam'iyya mai mulki ke ganin cewa an kwance mata zani a kasuwa, a wannan lokaci ne masu hamayya kuma ke cewa ai sai bangon ya tsage sannan kadangare kan samun wurin shiga. Amma a mahanga ta tsaro ana iya cewa Dauda Rarara yana ma neman ratayawa Davido jakar tsaba ne sakamakon yunkurin danganta shi da ƙungiyoyin ta'addanci na duniya, saboda kurum ya nemi agajin ƙasashen duniya kan mawuyacin hali da ƙasarsa ke ciki. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya shi kansa mawaƙi Davido bai iya ba shi amsa kan zarge-zargen da ya yi masa ba, illa dai jifansa da kalma ta jahilci cewa bai san komai ba, shi ya sa ma ba zai tsaya yana magana da shi ba. Idan ka ajiye wannan a gefe guda, magana ta gaskiya lamarin tsaron rayuwa da dukiyoyin jama'ar ƙasa ta na neman zama tamkar kasuwanci irin na bakar kasuwa. Miyagu sun mayar da lamarin dillanci na cefanar da jinin talaka a kulli yomin wata kasuwar buƙata, da wasu mahankalta ke danganta lamarin da cin kasuwa irin ta 'yan ƙungiyar asiri da kuma masu bautar dodanni da gumaka. Sai ko masu jajayen kunnuwa na yammacin duniya da karnukan farautar su na cikin gida suke ci gaba da assasa lamarin tsaro don su samu dama ta sace dukiyoyin ƙasarmu da kuma ma'adanan da Allah ya huwace mana. Shin a irin wannan yanayi anya akwai haske game da goben 'yan Najeriya kuwa? Tunda an ce ba a yanke ƙauna da rahamar Allah, muna da kyakkyawan zaton cewa komai yayi tsanani sauƙi yana nan tare da shi. Amma gabanin haka mahankalta na faɗa mana a kullum cewa ya zama wajibi mu gyara alaƙar mu da mai duka. Wataƙila sauƙin ya zo a nan kusa, idan kuwa har muka ƙi jin wannan gaskiya, to ai daman an ce mai rabon shan duka baya jin kwaba. Allah ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. To wannan kenan. Jam'iyyar NDC ta kaddamar da wani sabon tsari mai tsauri da nufin daƙile sauya shekar 'yan siyasa bayan zaɓe, inda ta wajabtawa duk masu neman takarar gwamna da na majalisar tarayya su sanya hannu akan takardun alkawarin biyayya ga jam'iyyar kafin zaɓen 2027. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Moses Cleopas shine ya bayyana hakan yayin wani taro da aka gudanar a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin Abuja. Ya ce an ɗauki wannan mataki ne saboda yadda ake yawan ganin wasu 'yan siyasa suna cin zaɓe a ƙarƙashin wata jam'iyya, amma daga bisani sai su koma wata jam'iyyar daban bayan sun samu nasara. A cewarsa, manufar sabon tsarin ita ce kare martabar jam'iyyar, tabbatar da mutunta ƙuri'un da al'umma suka bayar, da kuma daƙile siyasar amfani da jam'iyya a matsayin matattakala kawai zuwa ga madafin iko. Moses Cleopas ya bayyana cewa duk ɗan takarar da ya samu nasara a ƙarƙashin tutar jam'iyyarsa ta NDC za a sa ran ya ci gaba da zama cikin jam'iyyar har zuwa ƙarshen wa'adinsa. Ya ƙara da cewa duk wanda ya zaɓi ficewa daga jam'iyyar bayan samun nasara, to zai fuskanci hukunci biyo bayan tanade-tanaden da ke cikin takardun alkawarin da ya sanya wa hannu. Shugaban jam'iyyar ya ce matakin ya zama wajibi a wannan gaba domin daƙile abin da ya kira cin amanar masu zaɓe da kuma kare muradin jam'iyyar a matakin gwamnati da majalisu, wadda kuma tuni wasu masana harkokin shari'a suka fara tofa albarkacin bakin su kan lamarin. Wasansu na ganin cewa tasiri irin na waɗannan takardun alkawari zai dogara ne da yadda suka yi daidai da kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dokokin zaɓe, musamman ma dangane da 'yancin ɗan siyasa na shiga ko fita.
Daga kowace jam'iyya idan har jam'iyyar tasa ta gamu da rigingimu irin na cikin gida. A halin yanzu dai an tabbatar da cewa wannan mataki zai iya shafar su kansu 'yan takarar shugabancin ƙasa, wato Peter Obi da mataimakinsa Kwankwaso. Wani ɓangare na tsarin kenan da ake ganin zai kawo muhawara mai zafi a tsakanin jam'iyyun siyasa da kuma masana doka yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen babban zaɓen 2027. A ɓangare guda, lamarin na zuwa ne a gabar da ake ci gaba da musayar ra'ayi tsakanin magoya bayan jam'iyyar ta NDC da sauran abokanan hamayyar su, waɗanda ke ganin cewa tun ma ba a je ko ina ba Peter Obi ya nuna wa duniya wane ne shi, kuma cin zabensa haɗari ne ga makomar ƙasar ta fuskar kasancewarta dunkulalliya.
Abin takaici ne, abin kuma firgici ne da razani ga wannan furici da muka ji shi dan takarar shugabancin ƙasa Peter Obi iya faɗa cewar zai sako wannan ƙwararren ɗan ta'addan wanda duniya da Najeriya da duk wanda ike da ruwa da tsaki ike da raye ya tabbatar da Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne, ɗan tada zaune tsaye ne. Amma abin takaici, mutumin da yake neman jagoranta ƙasar nan wai ce zai sako mana shi. Iya wannan kalmar kaɗai ta sako Nnamdi Kanu firgici ce, wata barazana ce da zaman lafiyar Najeriya. Muna Allah wadarai da wannan kalamai da wannan furci da Peter Obi ba da yawun 'yan Najeriya ba sako Nnamdi Kanu. Kuma wannan matakin da aka ɗauka, mutane ne fa daga can yankin su suka tabbatar da cewa wannan mutumin ɗan ta'adda ne. Sannan kuma a Najeriya sunansa yana gaba-gaba wajen ta'addanci, wajen tada zaune tsaye. Muna cikin wannan halin a wannan ƙasar, muna cikin matsala ta rashin tsaro, ta abubuwan da suka damu talaka, amma ƙara firgita mu ana cewa za a sako mutanen da kullum burinsu talaka shafe daga doron ƙasa. Muna kira da babban murya ga hukumomi da shugabanni su tsaya su ja hankali, a yi addu'a. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a, ƙasar nan tana da buƙatar wayar da kai, mu gama wa ya kamata mu sa a gaba. Ba magana ɗan jam'iyyar APC ko ɗan wata jam'iyya, idan masifar ta zo kowa duka zai sha. Amma Kwankwaso ya je ya haɗa kai da mutane wanda duniya ta ittifaki 'yan ta'adda ne. Me kake nema, Kwankwaso? Da abin da Allah yake wa ɗan adam ya riga ya ma a rayuwa, wajibi ne dole ka fito ka tsaya ka taimaki al'umma, ka taimaki ƙasa, a fita daga hannun 'yan sari. Muna kira da babban murya da 'yan Najeriya su rungumi katin zaɓe, su rungumi addu'a, ita ce kaɗai mafita ga talakan Najeriya. Ba ma Peter Obi ba, duk wanda ya zama mana bala'i na fili da na ɓoye, muna addu'a Allah ya ruguza shi kafin zaɓe. Allah ya ruguza aniyar baƙaƙen azzaluman ƙasar nan a kowace jam'iyya suke, a kowane tsagi suke, a kowane yanki suke. Arewa muna neman mafita a gurin Allah.
Honorable Awal Waro Mai Zane kenan, guda cikin matasa 'yan gwagwarmayar siyasa a arewacin Najeriya. Tabbacin gaskiya game da kalaman Waro, shi ma dai dattijo Alkali Sanusi Abdullahi Dala yana ganin a wannan gaba ya kamata mutanen arewa su fahimci wata gaskiya.
Siyasa muke yi lokacin dimokuraɗiyya ce, sanda talaka ike zaɓar gwamnati da hannunsa. To fa mu shina mu 'yan arewa. Gwamnatocin da suka shuɗe ba su yi mana adalci ba, sun zalunce mu, sun yi rubuta ciki, sun yi babakere, sun ban mu ba ilimi, sun ban mu ba sana'a, sun ban mu ba arziki, sun ban mu ba lafiya. Yau an wayi gari a arewa Boko Haram, yau an wayi gari a arewa kidnappers, banditry. To ga Kwankwaso yanzu ya je ya ɗauko wai Peter Obi, Inyamuri ɗan Biyafara. Yau ga Peter Obi ya ce da zarar ya zama shugaban ƙasa zai pardoning ɗin Nnamdi Kanu, zai wanke shi, zai yafe shi, zai sake shi. Kuma wai da yadda Kwankwaso, wai Kwankwaso ne zai ba shi dama a ɗibi ƙuri'ar 'yan arewa wai a ce a baiwa Peter Obi. To a her mu nutsu da kyau mu kalli wannan. Mu a matsayinmu da muke mun hau gwadabe kala-kala, mun fara siyasa tun Zaharar Haq, wato zamanin Gawan, muka taho PRP, yau gashi mu ne a ainihin jam'iyyu kala-kala kala. To idan mu fito mun faɗa ba, Allah zai kama mu da haƙƙi. Da haka dole mu fito mu gaya muku, kada ku kuskura ku zaɓi NDC, domin kuwa Kwankwaso ya shiga can kacakare. Ɗauko Peter Obi a matsayin shine shugaba, Kwankwaso safiya taya mota wanda ba ta da wani amfani, wanda duk sanda aka ga dama za a cire shi ma a yadda shi ma gabaki ɗaya, a ɗauko wani a take a nan a sa. To ya zama babun baɗilau, ya gama da can kacakare, kuma ya shiga bilimbituwa. Bilimbituwa in the sense shine duk rashin adalcin da imana zalunta kanmu da iyi yanzu gashi. Ina ganin repercussion, abin da Bature yake cewa sakamakon mummunan abin da mutum ya aikata yanzu ya koma kansa. Kwankwaso ya shiga galama galama, Galma-galma in the sense shine ya rasa masharabi ƙwaya ɗaya. Yau ƙanƙanin lokaci Kwankwaso daga PDP ya koma APC, daga APC ya saka dawa PDP, daga PDP ya koma NNPP, daga NNPP ya koma ADC, daga ADC ya koma NDC. This is a complete galma-galma. Kan ku zaɓe shi, a kifar da shi.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, dattijan siyasa a arewacin Najeriya. Sai dai kuma fa jam'iyyar ta NDC tana ganin cewa duk wannan ƙalubale da ake yi wa ɗan takararta na shugaban ƙasa wani abu ne da ba zai hana ta kaiwa ga nasara ba. Domin a tattaunawar da muka yi da kakakin jam'iyyar na Kano, Honorable Yusuf Rabi'u Fasaha, ya ce babu wani dodorudo ko 'yar birin-birin da za a zo musu da shi don kawar da hankulansu daga abin da ya kamata talakan ƙasa ya sa a gaba don gyara makomarsa.
Shi mai girma Peter Obi da ya wannan magana, matsayinsa in ya zama shugaban kasa, ku gane duk shugaba yana da yancin da zai je bursin ya wa dan bursin afuwa ko da an yanke mai hukuncin kisa. Sannan na biyu, ba cewa zai saki Nnamdi Kanu ya goya mai baya ba, a'a, zai sake shi sannan a zauna a tattauna a ga mai mafita. Kuma ai doka ba ta hana wannan ba, doka ce ta bashi dama.
A'a, amma la'akari da irin barnar da kungiyarsa ta IPOB ta yi, ya kamata a ce ya fito yana nuna cewar ba 'yan ta'adda ba ne su, bai kamata a ayyana sa 'yan ta'adda ba.
To a duk mutumin da yake campaign ko yake neman a zaɓe shi, dole akwai maganganu da zai fito da su wanda ya kasance alƙibla ce ko kuma wani abu ne wanda yake neman a zaɓe shi. Lokacin da Buhari ya fito takara 2014, a'a, wannan sai ya ci zaɓe.
To so kake ce roman baka ne kenan ba wai?
Lokacin da Buhari ya ci takara 2014, ai zuwa ya ce "What is Boko Haram?" Amma da ya hau an daina Boko Haram din, karuwa ta ko raguwa ta? Bil hasala ma kidnapping ci ta kunno kai. Saboda kaga wacce "What is Boko Haram" ta zama ta tashi a iska, kuma ba wanda ya fito kalubalance shi akan wannan. Saboda haka irin wannan maganganun duk irin su ne Peter Obi. Kuma mu idan Peter Obi ma ya sake Nnamdi Kanu, ai ba cewa zai sake shi ya ci gaba da aikata aiki na IPOB ba, a'a, za a zauna za a sasanta. Sannan mu dawo kan maganar jihar Kano. Mutane da suna ta kalubalanta ce kan an ɗauko ɗan gidan mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin deputy gwamna. Abin da muke so mu ga 'yan jihar Kano shine wannan kujera ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne ya kawo Mustapha. Jam'iyyar NDC kujerar ta ce, kuma ita ta nuna tana sha'awar mu kenan, muna sha'awar Mustapha ya zama deputy gwamna.
Kamar ya jam'iyyar NDC?
Kwarai kuwa, ai akwai kaso na jam'iyyar NDC na jam'iyya, akwai kaso kuma wanda aka ce namu ne wannan. Saboda haka mu muka kawo Mustapha, kuma mun yi la'akari da abubuwa.
Ko a'a, su Kwankwasiya da suka tarar da ku, ya kamata ka bambance.
Sa hannun Kwankwasiya kawo Mustapha. Mu yan jam'iyyar NDC ne, mu ne muka rama alkhairi da alkhairi. Ganin yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar mu, ya busa mata rai, ya zo ya taimaki jam'iyya. Wallahi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai ce na san Mustapha matsayin deputy gwamna ba. Wannan na gaya ma, mu muka kawo shi, kuma mun rama halacci da halacci ne, ba irin wancan fitilun ba. Wannan kujera ta deputy gwamna ta tashi hankalin yan adawa, ta baza masu, sun rasa yadda za su.
A'a, suna ganin kai tubus tubus yadda za su iya kada ku cikin
To shi tunda tubus tubus ne, sai su gode wa Allah, Allah ya kai mu ranar zaɓe. Wannan kujera ta wakilci ce ta matasa. Duk matasan jihar Kano lungu da sako sun yi tafaki mu jam'iyyar NDC za zaɓa, kuma mun samu ƙarfin gwiwa daga jiya zuwa yau, mun samu sababbin wayoyi da sababbin matasa na wancan APC ma da su gudu suka ce mu za su.
A'a, shi fa Mustapha nan ana duba cancanta ta fuskar ma jagoranci.
Ya cancanta. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shekararsa 40 yana ɗawainiya, yana tiritiri da 'ya'yan jihar Kano, 'ya'yan talakawa, da an so musu 'yancinsu a kudancin Najeriya. Yau lokaci ya da za mu saka alkhairi da alkhairi. Ai da su suna da tunani ma bai kamata mu Abba ya tsaya takara ba. Ya kamata ya Abba ya ce Samina wa ɗana ya yadda ya faɗi zaɓe, ba zai iya takara da Mustapha ba, idan da sun san halacci.
Hakan?
A ƙwarai kuwa.
Yanzu dai kuna so ku wanke jagora cewar ba hannunsa a
Wallahi ba hannun jagora, ai ba za mu da ɗauki hakinsa ba. Kuma hannun jagora ai ya shuka alkhairi, dole ya girbi alkhairi.
Honorable Yusuf Rabi'u Fasaha kenan, kakakin jam'iyyar NDC na jihar Kano. Can kuwa daga yankin ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, jiyo tsohon ɗan takarar majalisar tarayya na yankin muka yi a jam'iyyar NDC, Honorable Yusuf Muhammad Danmu'a, yana fayyace dalilai na ci gaba da zama a cikin tsarin Kwankwasiya duk da cewar bai samu tikitin takara ba, inda ya tabbatar da cewa tsakaninsa da tsarin Kwankwasiya mutuka raba.
Dalilin bin tsarin Kwankwasiya a nan ni a gurina shine wanda idan ka ɗauki daga lokacin da Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara siyasa.
Na'am.
Tun daga lokacin har zuwa yanzu da nake magana ta da ni da kai, wanne dalili ne ya sa yake jagoranci, ya zama jagora, wanda a arewa kaf yanzu shine mutum ɗaya tal wanda gwamnatin tarayya kanta take tsoronsa, take shakkarsa, take tsoron duk inda ya zauna ta tabbatar da cewar jagorancinsa zai tarwatsa wancan. Wannan shine babban dalili. Bayan haka kuma, duba da wannan kaifin na kula da Cewar me yasa yake jagorancin wannan magana ce a dunkule.
Haka.
Domin ka ɗauka cewar yau a ce ka tafi majalisa ka shekara 4, wani in ya shekara 4 ya dawo kenan, ba zai ƙara ba, wani zai 8. To yau ka gaya min a Kano State misali, ka ɗauki iya nan Kano State, shin Rabi'u Musa Kwankwaso ne kaɗai gwamna? Ba a yi wasu gwamnonin sun wuce ba? Kana jin labarin su ko motsin su baka ji? Ga su akwatunan su ma ba sa iya ci. Gwamna guda a ce a samu gwamnan da ya tsaye da ɗansa a takara amma ya faɗi, wannan abun kunya ne kai haka. So wannan babban dalili shine ya sa naga cewar ya cancanta duk mutumin da ya daɗe yana jagoranci kuma har ta kai ga cewar duniya ta fara kallonsa tana shakkarsa, to kai ka san wannan tsarin akwai gaskiya a ciki, akwai riƙon amana, akwai jagoranci na gaskiya a cikinsa.
Honorable Yusuf Muhammad Danmu'a kenan, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a Bagwai da Shanono cikin jam'iyyar NDC Kwankwasiya. Da kalaman nasa ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa, wadda muka ji ana taɓarin wuta tsakanin magoya bayan Matawallen Kazaure da na Sanata Sabo Muhammad na Kudu tun bayan da aka yi yadda aka yi a batun tikitin takarar gwamna cikin jam'iyyar ADC. Matashi ɗan Ado Ringim yana cikin waɗanda a wannan taƙi suka ga dacewar fayyace wata gaskiya kan abin da ya kira zalunci da aka yi wa Honorable Bashir Adamu Jumbo.
Allah sai ya sa muka ba wa Sanata Sabo na Kudu jagoranci bisa kyakkyawan zato da manufa, kuma a gidansa, a ofis ɗin da yake cikin gidansa aka yi mitin ɗin mu biyar. Da ni da shi da mai girma Matawalle da mai girma Ahmadu Kulkuli da ɗan kasuwa Alhaji Sani Alhaji Sani Kafin Fulani. Saboda haka aka yi ƙulla amana, aka yi yarjejeniya. Waye alƙalin wannan lamari? Shine mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Aka kira shi, muka yi magana da shi, muka gaya masa ga abin da muka kulla, ga yarjejeniyar da aka yi, Sabo zai ɗau nauyin mu, zai ɗau nauyin tafiyar gaba ɗaya. Saboda haka Allah bai bashi iko ko mu ya ɗau nauyin namu ba, bare ma na tafiyar. Matawallen Kazauren nan shi ya ɗau nauyin mu, mu kanmu kuma wallahi
Shi wancan kasa cika alkawarin ɗaukar nauyin
shi abin da duk aka yi da shi, in mun mar magana ma, Sanata Sabo na Kudu sai ya ce ya daina siyasa. Ai da kunya in Duk da an yi wannan maganar, kuma Atiku ne shaida, Atiku ma aka ba ya buga wa tafiya sabuwar tafiyar stamfi.
Duk da yayi wancan alkawarin?
Lokacin fa ADC ma bata bayyana ba, ba a sanye ta ba a yi ba. Saboda haka ya kasa ɗaukan nauyi. Mai girma Matawallen Kazauren nan shi ya je ya ɗau nauyin tafiyar nan, ya ɗau nauyin mu, yake taimakon mu, iyalin mu, duk wani struggling in za a yi, duk sati muke zuwa Abuja, ya kama mana hotel, ya ba mu kuɗin da za mu bari a gida, mu yi waye, muka mai da titin nan na Abuja kamar hanyar masallaci. Amma daga ƙarshe Allah ya kawo mana Sanata Sabo na Kudu, ya ce ga buƙatarsa, muka ce ya zo. Amma waccan wahalar da aka yi, kada a girma da daraja irin naka a raba mai hakki da hakkinsa, kada a yi wa mai gida a fidda shi daga gidansa ba tare da an yi compensating ɗinsa da abin da zai ji cewa ba a zalunce shi ba. A yi masa adalci da ya sha wahala da abinsa, a je a zauna da shi, a lallame shi, a daidaita da shi wahalar da Ba ga wanda ya ba Matawalla shi kadai ba, amma tun da shi ne jagora, duk abin da aka yi da shi kamar an yi da kowa.
Matawalla kenan a je a saisaita.
Tun da Allah yana nan baya bacci baya gyangyaɗi, ni abin da nake gudu shine kada harawa bata kada mutum ba ka yaryaɗi ya kada shi. A daina zalunci, mutane kar su je su yi abin da za su kai kansu jahannama da bakinsu.
Honorable Ado Abdullahi kenan, lakabin ɗan Ado Ringim. Kalaman nasa na zuwa ne a gabar da shi ma Honorable Nafi'u Usamatu Kogga ya shigo da wasu kalamai cewar na jikin Matawalle su ne suka ci amanarsa, kuma akwai su da yawa da suke zaune da shi da fuska biyu.
A matsayinsa wanda duk wani abu da za a yi da wancan dattawan tsofaffin maciya amana, wanda duk wani abu da za a yi shi ya riƙa ɗawainiya da su daga Jigawan Kano zuwa Abuja zuwa ina ne, kuɗin jirgi, kuɗin mota, amma abin takaici, abin bakin ciki, daga ƙarshe wai wa'annan mutanen, wai mutumin da ya ɗauko jam'iyyar Diya na Gore, wai shi suka fito wai baya da kuɗi, suka tafi gurin mai koyi Sabo na Kuɗi, shi ke da kuɗi.
A'a, ku me yasa kuke alakanta abin da kuɗi ne wai?
A su suka faɗa, faɗa suka yi. Duk wanda ai akwai mutane da haka suke faɗa wai baya da kuɗi.
Eh, to amma To amma kuma inda a ce yana da jama'a za a yarda
baya da kuɗi ya muku wannan ɗawainiyar. ɗan uwa Rano, haka wallahi yana da jama'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a Jigawa ban san wani opposition, wani ɗan adawa wanda yake. Ni in an zo Matawalle Kazaure, yanzu mu kama aka zaure ƙarya mutum yake, kana ɗan Kazaure ka ce ba za Ka ce za a taɓa Matawalle ka ji daɗi, ko da ba za ka fito ka kare ba.
To amma kuma ba shi takara ana zargin abokin gwamna ne, kaga za a yi ba za a ci zaɓen ba.
Ire-iren Kamar ya abokin gwamna?
An a ce to ai yana da bakin sa ɗaya da gwamna dan Mode.
Ta ya Ta ya baki su wa'anda suke faɗan shi wancan tsohon da yake faɗan su ne ma bakin su ɗayan wa'ancan maciya amana.
takara kamar kawai
Alaka yanzu misali muna gari ɗaya da kai, ana jiha ɗaya, to duk 'yan siyasar Najeriya gaba ɗaya ba abokan juna ba ne. Ka je ka dubi ɗaurin auren ɗan gidan Bello Matawalle da aka yi mana. Su Atiku, su duk wani ɗan opposition da wani ba wanda bai zo ba. Na Allah ka rabu da su, bakin ciki kawai. Ni abin da na yadda Matawalle shi mutumin kirki ne, kuma irin jarabawar da Allah ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna mar da makiya a gindinsa. Billahi allazi la ilaha illa wa, duk wannan cin amanar da ake Matawalle da ɗan gari kan ci gari, duk makiyansa na gindinsa. Mu ai mun ga haka, mu da muka fito muke Yawa, ya ta addu'a Allah ya bayyana mai makiyansa, hakikanin makiyan nasa, ba wancan da suka ci amanarsa ba.
Mece ce mafita a gare shi? Au, akwai wasu ma?
A wallahi akwai wasu.
Ba
Ba wai ga Nafi'u Usamatu Kogga kaɗai ba, hatta sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umaru ya ce wallahi duk wanda ya yi musu kankara to fa tabbas sai sun yi masa na itace.
Da yawun wanda duk ya san ciwon Matawalle nake magana na, in an mana kankara za mu yi na itace, kuma ta sani uwar jam'iyya ba wanda muke shakka a jihar Jigawa, ba wanda muke tsoro a jihar Jigawa, ba wanda ya koya mana siyasa a jihar Jigawa.
Yanzu
mu kuɗin mu ne muka nema muke jari da shi, in mun ga dama mu janye hannun jarin mu, kuma wallahi tallahi ADC wallahi ko kawun sila ba za ta kawo ba.
Sarkin yaƙi, inda ta tabbata Matawalle da kuke tada jijiyar wuya akai yana da jama'a, anya a iya ƙwace jam'iyya a hannunsa?
To saurara, ka san shi tsarin jam'iyya da naka ne da na al'umma da wanda kuka yarda kuka yi tafiya tare ake yi, haka ne? To ka jawo mutum, kai baka san halinsa ba, ka bashi amana, ya danne amanan nan, ya sa ta kalli kudu, ya ɗirkaka mata wuka. Wannan
So kake ka ce shi Matawalle waɗanda ya ja a jiki ne suka ci amanarsa?
Madalla, wanda duk yake rufe ɗaki da su, yake kulle ƙofa da su, sarakan rantsuwa, gwanayen iya rantsuwa, gwanayen iya bleaching, gwanayen iya wankin babban riga, gwanayen iya sa hula, amma ba gwanayen iya riƙe daraja da mutunci na siyasa da arziki da daraja ta mutuntaka ba. Su ne suka bi suka cimar amana. To bari mu gaya muku, kun yi taku, ku jira Allah. Sannan mu ma ba bari za mu yi ba, wallahi yadda kuka yi mana a siyasance haka za mu yi muku a siyasance, kuma wallahi babu gudu babu ja da baya.
To amma
kun mana kankara, za mu yi muku kan itace.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umar kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.